Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum ga mu ɗauke da wata tsaraba, wato tsarabar maganin ciwon siga, wato diabetes, wanda wani bawan Allah ya taimaka da wannan taimako, wanda kuma muna sa ran insha Allahu masu wannan larura in suka jaraba za su dace insha Allahu. Ciwon siga. Kafin mu muku bayanin wannan taimako, idan zuwanku na farko ne wannan channel namu, wato Magani a Gonar Yaro, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai da fa'idoji da zarar mun saka YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku yi sharing ɗin bidiyon nan kamar yadda muka samu muka sanar da ku, kuma in kun yi karo da shi ku sanar da al'umma. Wannan kenan. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Wato maganin ciwon siga, kamar yanzu yadda muka tunkaro damuna, wasu gurare ma an yi shuka, wasu gurare kuma ba a ma samu ruwan shuka ba tukunna. To da damuna za a iya shansa, za a iya shansa kuma bayan ɗaukewar ruwa, amma dai mutum ya tabbatar dai ya samu ruwan sama ɗin ya tanada ya aje. To saboda da ruwan sama ake shansa. Shi wannan taimako ba a shansa da wani kalar ruwa sai ruwan sama, ko ruwan zamzam ba a ce a sha da shi ba, ko na kogi ko na rijiya duk ba za su yi ba, da ruwan sama kaɗai ake sha. Saboda masu kira su yi tambaya, za a iya sha da ruwan kaza? A'a, ba wani ruwa da aka ce a sha wannan magani da shi sai ruwan sama shi kaɗai. In babu ruwan sama a haƙura, a nemi wani magani daban wanda ake iya amfani da shi ta hanyar abin da baya wahalar samuwa. To yanzu ma damuna muka tunkara, wanda ruwan sama dai insha Allah wasu gurare ya kan kama. To mutum zai tari ruwan sama ya samu babbar roba mai girma ko wani baho babba, a sassaƙo mangwaro da ɗan yawa, shi ma ɓawon mangwaron da ɗan yawa. Yawa, in aka tari wannan ruwa baho guda, misali kamar 50 liters, yawa, sai a zuba wannan ganyen mangwaro a cikin wannan ruwa, sai a rufe shi. Sai ya yi kwana 3 a cikin wannan ruwa, shi wannan sassaƙen mangwaro kenan, sannan sai a fara shan ruwan. Kuma nan ma ba wai za a cire ɓawon ba ne a jefar, a'a, za a bar shi a cikin ruwan ne. Shi mai wannan larura, ran da wannan sassaƙen mangwaro ya kwana 3 a cikin wannan ruwa na sama wanda muka ce za a tara kamar kimanin wato lita 50, to ranar mai wannan larura ta ciwon siga wato diabetes zai fara shan wannan ruwa na wannan magani. Zai sha sau 2 ko sau 3 ko sau 1 dai mutum zai sha. Ana son da yawa na ruwa duka a tabbatar shi ya shanye shi, kuma ba a son ya yi fashi. Ko da sau 1 ne ya riƙa sha a wuni. In kuma ya iya ya sha sau 2 ko sau 3 ma, to haka aka fi so ma. Ya yi ta shansa, ya yi ta sha har ruwan ya ƙare ake so. To da zarar ruwan ya ƙare, kafin ma ya ƙare insha Allahu zai ji a jikinsa tun kafin ya yi gwaji. Zai ji a jikinsa cewa lalle fa yana shan wani abu mai suna magani, kuma magani mai yi insha Allahu. A yi ƙoƙari a sharing domin wasu su amfana. Insha Allahu in dai aka jaraba kuma aka bi ƙa'ida, to za a ga fa'ida. Allah ya sa mu dace, ya ba mu ingantacciyar lafiya. Kar ku mance da subscribe. Domin neman ƙarin bayani za a iya kira mu ta lambar waya 080 36 47 24 02. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.